Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya yi mana ni'imomi da yawa. Ni'ima da tafi kowace ni'ima ita ce ni'imar ka ganka kana musulmi. Ka ganka kana musulmi. Shi yasa aya cikin ayoyi da suka sauka a ƙarshe-ƙarshe a cikin littafin Allah, wanda ayan nan da ta sauka, ta sauka a ranar Arafa ne, daga saukanta zuwa rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 81 ne. Allah ce al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Al-yawm akmaltu lakum dinakum. Allah tabaraka ta'ala ya ce to shikenan, a yau na riga na cika muku addininku, duk wani aiki yau an riga an cika shi, duk wata shari'a an kawo ta daga ranar Arfan nan. Duk shari'o'in da suka sauka a ranar a baya ba wata shari'a da ta ƙara sauka. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya cika addini. Sai ce wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na riga na cika muku ni'imata, in ji Allah tabaraka ta'ala. Ba ni'imar da ta kai musulunci girma da faɗi. Wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ce kuma na yarda muku da musulunci ya zama muku addini. Yan uwa masu albarka, haƙiƙa ka wayi gari ka ganka a musulmi, ka raye a musulmi, ka mutu a musulmi, babu ni'imar da ta kai ta. Saboda musulmi ne kaɗai zai shiga cikin aljanna. Ko musulmi ba zai taɓa dawama a wuta ba ko ya shiga. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, iya jin tsoron shi, iya yadda za ku iya ku kai makura wurin tsoron Allah. Sai ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada wani ya sake ɗaya daga cikin ku ya sake mutuwa ta zo mishi face yana musulmi. Yan uwa masu albarka, idan mutum ya mutu ba musulmi ba, duk wata ni'ima da yake ciki a duniya da duk wani daɗi da ya ji a duniya ya tafi a banza, ya tashi a wato a kawai, ba wani abu da zai ƙaru da shi. Saboda an ƙwace mishi ni'ima da tafi kowace ni'ima girma da falala. Saboda haka hatta aljanna ba wanda zai shiga sai mai imani, sai musulmi. Nabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake bayani akan ƙawa da kwalliya na aljanna da ababen da aka ƙawata aljanna da ita da su, sai ce wa zalika annal jannata la yadkhuluha illa nafsun mu'mina. Haka al'amarin yake, ita aljanna ba mai shiganta sai rai mai imani. Idan mutum ya mutu ba shi da imani, haƙiƙa wato ya yi asara babba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada, hajjin ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya aiki Sayyidina Aliyu da wa'insu saƙuna, ya je ya samu Sayyidina Abubakar ya gaya wa mutane saƙunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin saƙunan, saƙo na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sanar, a yi yekuwa, a gaya wa mutane, ala, ku saurara, la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina, ba wanda zai shiga aljanna kwata-kwata sai mummuni, sai rai mai imani. Idan mutum ya mutu Ba imani ba shi ba shiga aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya shigar da mu aljanna, ya tsare mu daga wuta. Jama'a masu kallon mu, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya tashe mu, ya kai mu shiri na gaba, za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.